O zaman hailala irin zama a taro a yi ambaci Allah nan.
Eh.
Ai dalilin shi, shi yana da asali ai.
Yana cikin Qur'ani ko hadisi?
Subhanallahi. Wata rana sahabbai manzo Allah suna zaune.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gaba da shawara ya zo musu. Taron su gaba sai suka fara zikiri. Amma ba nuna wani zikiri suka zauna suna yin ba. Suna cikin wannan zikiri suna kiran Allah. Manzo Allah na daki, shi bai da labari. Sai abin ya motsa zatin Allah. Da ya motsa zatin Allah, sai Allah ya fidda babban mala'ika Jibril alaihi salam, ya aike shi zuwa ga manzon Allah. Da ya zo wurin manzon Allah, sai ya koro manzon Allah abin da Allah ya faɗi. Sai annabi ya fito ya ga da idon shi. Da ya fito sai ya tadda sahabbai ga sun yi kuku, sun taru suna zikiri, wai dai sun taru sun zauna layi, sun zauna sun ya yadda suka yi su dai jama'a.
Jama'a dai.
Jama'a dai suna ambatan Allah. Da annabi ya gansu, sai da suka ga annabi sai suka saya, sai ya ce ma ajlasakum, me ya zaunar da ku? Sai suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam jalasna, mun zauna ne, na zikrullah, muna ambatan Allah, wa nahmaduhu, ko muna yaba wa Allah. Sai annabi ce Allah, ko min rantsuwa da Allah, nufin ku kenan? Suka ce Allah, mun rantsi da Allah. Kaga annabi har rantsuwa ya bar sun yi, don ba Allah ya ce su ba, kuma ba shi ya sa su ba.
Ba shi sa su ba.
Taro ayi haka, amma Allah ya sa zikiri, ya sa kuma godiya ko?
Na'am.
Amma a taro ayi haka. Sai annabi ya ce musu mastahalaftukum tuhumatan lakum, ban nemi rantsuwanku yanda nan nemin ga ta zargin ku ba, ba ina nufin zarge ko tuhuma ba, shine tuhuman da muke ce tuhuma na larabci ne ko? Ban nemi rantsuwa don in tuhumance ku, shine yi me in zarge ku ba. Walakin ko kuma walakin ni, amma ni annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atani Jibril, Jibril alaihi salam ya zo mini, amma su ba su san Jibril ba. Fa qala, ya ce mini in fitan ga abin da al'umma na ke yi. Ce inna Allaha yubahi bikumul mala'ika. Allah Ubangiji na tada kafada da ku akan mala'iku.
Allahu akbar.
Kaji. Wai Allah na me? Yana tada kafadu, tada kafadan Allah mai dacewa da Allah. Allah na alfahari da ku akan mala'iku, alfahari mai dace da Allah. Allah ya mai da ku abin gori, yana nuna wa mala'iku. Abin da suka yin nan ba Allah ya ce su yi bawo, ba annabi ya ce su yi bawo, sai Allah ya yaba hal ya kai ma Allah na alfahari da su.
Allahu akbar.
Wannan riwayan Imam Muslim ne.
Na'am.
Ko?
Na'am.
To a gajeren magana, don wanga ba shi cikin maganan mu.
Na'am.
Wanga ka shigo da shi ana ce mai jumlatul i'tiradiyya.
Na'am.
A jirshe ana ce a gesa ya shigo nan.
Na'am.
Ko?
Na'am.
Very good. An ka koma kuma ka duba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, riwayan Bukhari, Allah Ubangiji don zikiri taro yana da alfarma, sai Allah kulwar rana yana ware wasu mala'iku daban for special operation. Yana ware wasu special mala'iku for special operation, kuma kan special people, ya turo su duniya. In sun zo, ba yana nuna musu kuje nan ga su ba ne, yana tura su ne kuje yawon duniya ko kun samu mini su. Shine Allah Ubangiji annabi ya kaddara, annabi na gaya mana cikin Sahih Bukhari, inna lillahi mala'ikatan, ya ce lalle Allah na da wasu mala'iku. Kaji, mala'ikatan, wasu mala'iku ne special.
Special.
Yatufuna fi turk, in gari Allah ya wayan sun sauko, su suna yawo kewaye kewaye ne a cikin hanyoyi. Duk inda suka ga mutum ya bi, don hanya ke sada mutum da zuwa ga manufa, to don shi hanya suke bin saboda suna neman gurabun mutane. Me suke yin cikin bin hanyoyin? Yaltamisuna ahlal dhikr, suna neman yan zikiri inda aka taru ana zikiri. In sun zo sun same su, annabi ce sai su rullube su da kafudunsu.
Allahu akbar.
Karin kai ka nisa saboda manganun mu na da yawa.
Na'am.
Nan nasuwa da komai da komai. In sun koma sai Allah ya tambaya, kun same? Sai mun same su. Me suke? Allah, sun zauna ne batun ka zalla suke, suna ambatan ka, suna yabonka. Sai Allah ya ce da kuka gansu me suke so?
Sai su ce Allah ba abin da suke son sai aljannan ka. Sai Allah ya ce to ku ga gano na doke ku shaida aljannan na tabbata musu shi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ba ya ce su je su duba sallah ba ne.
Masu zikiri.
Ba ya ce su je su kidayan azumi su zo ba ne. Su zikiri kawai ya kawo su. Yana cikin abin da aka faranta mana dole mu yi.
Ah.
Allah akbar. To in sun samo haka sai Allah ya ce to me kuka ga suna so su ce Allah ba abin da suke so sai azaban ka. Allah ya tambaya farko aljannan ya tambaya. To aljannan ko sun gan shi ne? Allah ya ce sai su kan mala'iku suka ce Allah ba su gan shi ba. Sai Allah ya ce ai da sun ga da sun sanin tafi da haka. To me suke so rake wuta suke tsoro azaban ka. Sai Allah ya ce to ku ka gano azaban na kiyaye su. Azaban sun gan shi ne? Ce a Allah ya ce ai da sun ga da sun ji tsoron da sun nemi sari da shi yafi haka.
Allahu akbar.
Sai wani mala'ika cikin mala'ikun nan jin Imam Bukhari sai ya ce Allah Ubangiji akwai wani bawan Allah cikinsu shi ba shi cikin yan zikirin nan amma buƙata ya kawo shi. Ja alhajatin ya zo ne don buƙata ba shi cikin don me? Saboda abin da Allah ya tabbatar nan ganin shi tun da ba shi cikin ayyake su ne suna ma Allah adalci ne a ware wannan bawan Allah ciki. Sai Allah ya kiya hadisin sai Allah ya ce me la yashka bihim jalisuhum. Wangana kawo shi cikin wani question ka. La yashka bihim jalisuhum. Yace abokin zaman wa'anga mutane bai mugun kai. Bai zama mai mbusu bai samu rabo kiyama ba. Buƙata ya kawo shi ya zo ya tada suna wata kila yana jiran kari ka bani kuɗi na. Tunda ya zauna bai yi kyaman abin ba. Amma kuma bai yi ba. Allah wai zama da su kawai bai mugun kai. Ya ci albarkansu ko bai ci ba?
Ya ci albarkansu.